Suka ɗauke ni, to da muka zo, maimakon su je ofishinsu da ni, sai suka je hanyar gada can cikin wani daji. Suka buga man kan bindiga, suka yi ta duka na, suka ce wai ina ɓatanci ga ciyaman na local government. To shine ƙarshe bayan sun man rauni na su ma suka ce sai sun kashe ni, sannan suka sake ɗauko ni suka zo da ni nan garkar ciyaman ɗin kuma suka yi ta duka na.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Da tsakiyar ranar wannan rana ta Asabar ne aka waye gari da labarin wannan matashi wanda hotunansa suka baje kafafukan sada zumunta, inda ake zargin cewa hukumar nan da ke kula da lamuran tsaro a jihar Zamfara, wato askarawa, wasu daga cikin ɓata gurbin su ne suka yi masa wannan aika-aika. Sai dai bayan samun wannan labari, tashar Mai Biredi TV ta tuntuɓi wannan matashi da ke garin Bungudu a jihar Zamfara, wanda ya labarta mata cewa jami'an wannan hukuma ne suka yi masa wannan aika-aika bayan sun ɗauke shi a garin nasu na Bungudu, bayan sun kama hanyar wani ƙauye a da ke nan cikin ƙaramar hukumar mulkin Bungudu, wanda a cewarsa shugaban ƙaramar hukumar mulkin Bungudu ne shi yasa a masa wannan aika-aika saboda bambancin ra'ayin siyasa da ke tsakaninsu.
Askarawa ne suka zo har wajena inda nake aikin mangwaro, suka ce ana nema na ofis. To shine ni zo suka ɗauke ni, to da muka zo, maimakon su je ofishinsu da ni, sai suka je hanyar gada can cikin wani daji. Suka buga man kan bindiga, suka yi ta duka na, suka ce wai ina ɓatanci ga ciyaman na local government. To shine ƙarshe bayan sun man rauni na su ma suka ce sai sun kashe ni, sannan suka sake ɗauko ni suka zo da ni nan garkar ciyaman ɗin kuma suka yi ta duka na. To yanzu haka mun zo police station kuma an gayyato su askara, aka ce to wasa su, suka ce ba wanda ya sa su.
To kai da ma akwai wata alaƙa tsakaninka da su shi ciyaman na mi kenan?
Na local government, na mulki.
Na mulki. To dama akwai wata tsama tsakaninka da shi ne?
A'a, tsama babu wata tsama, saboda mu ɓangaren da muke ba ɓangare ne muke ba. Ko lokacin da ya nemi shugabanci ba mu goyi baya ne ba. Mun ha goyi bayan wani da aka ce ma Yusuf, wanda shi bai samu ba, shi ciyaman ya samu. To tun daga lokacin in muna posting sai su ce da su muke, in muna magana a social media sai su ce da su muke. To shine yanzu sai suka ce lalle sai ba ni ma kaɗai ba, an fara da ni, akwai mutum biyu da za su yi ma wannan hukunci kuma kashe mu za su yi.
Yanzu wani hali kake ciki yanzu haka?
I to yanzu an man ɗinki ga kai, kuma zan sa a turo ma hotunan abin da ya faru. Sannan yanzu haka ina bisa gadon asibiti ana man drip da sauran magunguna.
Yanzu ya kake jin jikinka?
I, ina ɗan farfaɗowa.
To kai baka tunanin wannan abu da an kai maka, tun da su ba su bayyana cewa shi ciyaman ɗayan sa su ba, kamar kila an yi ne da a ɓata mai suna shi ciyaman ɗin?
A to wannan kuma ai daban, ai kaga su kamar hukuma ne wanda aka ba training, aka ba bindiga. Ai kaga jami'i ne ko, kaga ya kamata abin da ya kamata ya bi doka da oda. To ko an yi ma wani laifi, daidai ne haka mutum ka doke shi ka gwada ma halbe shi?
To yanzu Yanzu kai me kake fata ya kasance?
Kaga ba daidai ba ne. A yanzu an je an ɗauki statement a police station, kuma su wanda suka yi aikin an kira su sun ce eh, su suka aikata haka nan.
To yanzu su
shine yanzu eh, suna wurin 'yan sanda suna riƙe da su.
Nan na Bungudu?
Eh, shi kan shi shugaban askara ɗin na Bungudu da sani ne, don sai da sun hakira shi sun ka ce ga sunan tare da ni, ya ce to shi kenan. Don wanda ma yi abin, shi shugaban askara ɗin ƙane ne, wasu ɗaya ubansu ɗaya, da masaniya ta an kai abin.
Bayan tattaunawa da shi, mun tuntuɓi shugaban ƙaramar hukumar mulkin ta Bungudu, Malam Nura Mu.
Wanda duk ƙoƙarinmu na samunsa ta waya, mun ta kiran lambar wayarsa bai ɗauka ba. Haka zalika mun tura masa saƙon karta kwana a kan ji daga ɓangare ne ya abun yake, shi ma bai mai mana da saƙon kiran da mun kai masa ba. Akan haka ne yasa muka tuntuɓi mai magana da yawun ita hukumar askara ta jihar Zamfara, wanda ya bayyana mana cewa labarin wannan abu gari mai fara jinsa, sai dai hukumar za ta iya ƙoƙarinsa ta domin tabbatar da cewa ta yi binciken ƙwaƙwaf akan wannan al'amari domin tabbatar da ta yi abin da ya dace a kai. A lokacin da tashar Mai Biredi TV ta tambayi ta tuntuɓi shi a mai magana da yawun hukumar askara akan irin waɗannan zarge-zarge da ake yi ma hukumar su, ya bayyana cewa ga irin sabon shugaban da aka samu na hukumar askarawa, za su iya ƙoƙarinsu domin ganin cewa sun wanke sunan wannan hukuma daga irin waɗannan zarge-zarge da ake yi mata.
Abubakar Egumi, mai magana da yawun hukumar askarawa ta jiha.
A gashi kuma wani labari yana yawo a kafafen sada zumunta na wani bawan Allah wanda aka ce ma Hassan Journalist a ɗan garin Bungudu, wanda ake zargin cewa jami'an hukumar ku ne sun ka kama shi, sun ka mai wani ɗanyen hukunci, wanda kamar yadda labarin ke tafiya, shi kai ne ya bayyana cewa wani ɗan siyasa ne ya sa a mai wannan aika-aika. Ya matsayin hukumar ku take akan wannan abu da faru?
Na farko dai a gurinka na fara jin wannan bayani, kuma ina kan ƙoƙarin mu tabbatar da afkuwar lamarin, mu binciki yadda al'amarin yake. So duk abin da sakamakon bincikenmu ya tabbatar, za mu iya tuntuɓa ku insha Allah.
Akwai zarge-zarge da ake yi ma hukumar ku a irin waɗannan ayyuka. Wani ƙoƙari hukumar ke yi domin ganin cewa ta tabbatar da ta tsarkake aikinta a jihar Zamfara?
Ai tsarkake aikinta ya soma ne tun daga samun kwamandanta, kuma har zuwa a ƙasa haka abin zai tafi wurin tsabtace aikin nan nan da ɗan lokaci kaɗan. Kuma aiki yana tafiya ko ba dare ba rana. Bi iznillahi ta'ala, al'amuran da aka san CPG da aka yarfa mata a baya, duka wannan al'amuran za su tabbata canzaji.